Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Ƙasaita, littafin marubuciya Maryam Kabir Mashi, wanda Hauwa Mudan da ke Daura Road Rigasa ta hannun Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda mami na gidan dad ɗina ta kammala karatunta na digiri, tana aiki a ma'aikatar ilimi wato Ministry of Education, amma daga baya dad ya hana ta saboda maza da suka dame ta. A hankali har Allah ya sa komai nasa ya bunƙasa, amma har yanzu sana'ar shigo da kayan gwanjo tana nan daɗi na yin ta, irin tasa ta manya-manyan 'yan kasuwa. Saboda yanzu haka baya aikin gwamnati, sai dai sayar da motoci da harkar gwanjo da ta safarar kayayyakin ƙasashen duniya. Amininsa, abokinsa, ɗan uwansa wanda suka fara harkar tare shine Alhaji Kabir, babansa aminiyata, 'yar uwata Fatima Kabir. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Mahaifiyata Mami, wacce sunanta na gaskiya Sharifat, iyayenta asalin 'yan Siriya ne. Mahaifinta ne ya zo aikin wakilcin Siriya a Najeriya wato ambasada, ya zo da su Mami suna 'yan mata, a inda Mami ta gama makarantar gaba da sakandare a Najeriya, ta fara karatun digirinta a jami'ar Jos. Mahaifin Mami ya zo Najeriya tun a shekarar 1973 a lokacin mulkin Yakubu Gowon, a inda ya ji daɗin zaman Najeriya ya yanke hukuncin zama a cikinta a lokacin da ya kammala aikin shi. Su Mami su biyu ne a wajen iyayensu, ita da ƙaninta Saifullah. Shekarar iyayenta 11 kenan da komawarsu ƙasar Siriya. A lokacin kuwa ina da wayona sosai saboda ina 'yar shekara 12, a inda suka tafi da yayana Habib can ƙasar a wata jiha wacce take mai albarkar noma da kiwo. Kenan zan iya cewa kakanni na Fulanin Larabawa ne, yanzu haka sukan zo lokaci-lokaci, mu ma mukan je musu ziyara. Mu uku ne kacal su Mami suka haifa. Anti Salwa ita ce yayanmu, shekara 5 ta baiwa yaya Habib, ni kuma shekara 5 yaya Habib ya bani. Kenan Anti Sara shekaranta 33, yaya Habib shekaransa 28, sai ni 'yar auta 23. Dukkaninmu mun yi digiri, amma Anti Salwa a gidan mijinta ta yi shi, tana 'yar shekara 18 aka yi mata aure. Ta gama makarantarta da shekara 1 kenan. Yanzu haka 'ya'yanta uku, shekarar ta 15 da auren Uncle Abdulkadir, amma suna zaman su lafiya. Ɗanta na farko shekaransa 6, sai 'yar yarinyarta mai shekaru 2 Haulatu. Har yanzu kuma shiru, amma Uncle ya hana ta yin aiki, sai dai tana yin kasuwancin siyar da injinan saƙa da na keken ɗinki da na hawa, kuma mijinta Uncle yana da abin hannunsa sosai. Yaya Habib yanzu yake digirinsa na biyu a jami'ar Siriya, wanda ya yi karatunsa ne gaba ɗaya a can ƙasar wajen iyayen Mami, a inda yake karatun fitar tsiro daga cikin ƙasa. Alhaji Fahad shi ya zaɓa masa wannan fannin, wato mahaifin Mami kenan. Yaya Habib ba mazaunin gida ba ne, sai dai idan ya zo hutu. Ni kuwa na yi firamare na a Al-Imam School of Science nan garin Jos. Na yi sakandare ɗina a Mina, amma nan garin Jos na kammala makarantata, a inda can ne na haɗu da Anwar. Tsawon shekaru 4 muna tare da shi.
Mahaifinmu Alhaji Sani Sa'id yana nuna mana ƙauna fiye da tunanin kowa, shi ya sa mu ma muke ƙoƙarin yi masa abin da zai ji daɗi, balle ga girma ya tunkaro shi, saboda mutum ɗan shekaru 68 a duniya, ai mun san dattijo ne, sai dai jin daɗi ya sa ba a gane tsufa a jikinsa. Ina da kyau, ko ni na sani, sai dai fari na irin farin Larabawa ne, wato fari mai haske, jikina babu laifi. Yawancin ƙawaye na ma suna cewa ina yanayi da 'yar ƙasar Indiyan nan wato Preity Zinta, sai dai wai na fita fari mai kyau, kuma gashinmu ba iri ɗaya ba ne. Ni irin mai laushin nan ne irin na Larabawa, ita kuma nata mai tauri ne, ko kuwa in ce bazar-bazar yake. A unguwar Rafin Resort gidan iyayena yake, gani 'yar gata gaba da baya saboda ƙauna da ake nuna min, balle kuma ni ce auta. Hidima kamar ta yi min yawa, balle yau ne ranar walimar iyaye da abokan arziki dinner party. Rana ce wadda iyaye da 'ya'ya da abokanan arziki ke haɗuwa, to balle hidima irin ta manya haka. Yau ne mahaifin Fatima, wanda yake abokin wasa ne ga dad ɗina, yake yin fatin ɗiyar shi ta uku, wacce take ‘yar uwata kuma aminiyata ga ta ƙawata. Biki kuwa irin na manya, kowa ya san shugabannin ƙasashe ke taruwa banda sarakunan duniya. Tabbas yau ma sun taru a hotel ɗin Jero, wanda shine hotel na biyu a garin Jos a duk faɗin garin Jos. 'Yan gidajen rediyo da talabijin kuwa ba zan iya ƙirga yawansu ba. Ballantana kuma dama kowane shugaba idan zai zo da tawagar shi zai taho ne da 'yan ɗaukar hotonsa, banda 'yan ɗaukar hoton ƙasa wato cameramans da 'yan gidajen rediyo na garin shi. Shi hall ɗin kuwa an jera masa kujeru na alfarma, amma za a iya cewa duk tebur ɗaya mutum uku ne zagaye da shi, suna kallon saman ɗakin taron. Manyan sarakuna da shugabannin ƙasashe kuwa su ne irin lafiyayyun kujerun nan da ake keɓewa wato VIP. Kowa ya san in an haɗu a irin wannan taro akan ɗauki lokaci ana gabatar da shirye-shirye, tunda akan gayyato mawaƙa kala-kala da 'yan wasan kwaikwayo na Turanci da na yaruka daban-daban. Sai an gama irin wannan shaƙatawa sannan ake buɗe fili da 'yan surutai da kuma sannu da zuwan baƙi wanda uban ango da amarya ke yi da waɗanda aka ɗora a matsayin baƙin taron. Akan ba ango da abokin shi fili su yi godiya. Ango kenan abokin ango ya gabatar da halayen ango masu kyau, haka ƙawar amarya ma takan yabi ƙawarta, amarya kuwa godiya kawai take yi da nuna murnarta. Yau ne duk ranar yin hakan, wanda tuni ɗakin taron ya cika maƙil da jama'a kafin komai ya fara bayyana. Kaset ɗin kiɗa mai fitar da sauti a hankali wato slow music aka saka. A lokacin kuma 'yan mata masu rabon abinci ke ratsa mutane suna ajiye musu 'yan kayan lasawa kafin a gama fara kawo abinci. A cikin 'yan matan kuwa har da mu ƙawayen amarya wanda muka dinga yawo da farantai a hannunmu muna raba madara mai ƙanƙara da lemun kwali da ruwan gora da askirim da lemon jus da suwan wata. Ni kaina na san duk ɗakin taron nan mutum ɗaiɗai ne wanda hankalinsa baya kaina, shi ma sai dai idan bai hango ni ba saboda kyan da Allah ya min. Riga da wando ne a jikina amma ruwan baƙaƙe sannan kuma masu ɗaukan idanuwa saboda yadin mai sheƙi ne tamkar madubi. Wando ne na saka har ƙasa amma daga ƙasan a buɗe yake, sai rigar kuwa 'yar iya gwiwa na ta tsaya wanda hannunta kuwa na shimi ne. Ɗan siririn gaske amma doguwar riga mai buɗaɗɗen gaba da dogon hannu ita ce a saman shimin wanda ɗan abun ɓalle doguwar rigar daidai saman cikina. Gashina ya sha gyaran kanti wato salon, amma na taje shi gaba ɗaya ya bi bayana sai sheƙi yake ta faman yi. Dama gashi tubarkalla, gashi baƙin ƙirin tamkar isgar baƙin doki. Dama asali ni ba mai ɗaura ɗan kwali ba ce, saboda haka ma baya cikin tunanina, sai dai na ɗan yanko ƙalilan daga cikin gashina ya sauko gefen fuskata, wanda yake ɗan saka ni aikin gyara shi idan na durƙusa ajiye kayan lasawa a gaban mutane. Fararen takalma ne a ƙafata sannan sarƙa da 'yan kunne ne a wuyana amma na diamond wanda duk sun ƙunshi agogon hannu da zabban hannu guda huɗu. Baƙin fenti ke liƙe a farce na, haka baƙin jambaki ne manne a leɓe na wanda ke ta faman sheƙi.
Lallai ni kaina na san na yi kyau sosai, wannan kyau nawa kuwa ina takama da shi, ga takalma na masu tsinin gaske. Ko ina na kai askirim ɗin nan sai sun yi min magana, ni kuwa dama mace ce ba mai son magana ba. Wannan yasa sai dai in yi musu murmushi wanda yake lotsa gefen kumatuna ke bayyana, wato dimple. Ina cikin rarrabawa ne kuwa har na kawo wani tebur a tsakiyar ɗakin taron, na ajiye na gabana, na ajiye wa ɗayan na kusa da shi, sai na ji mutane guda biyu na cewa, "Allah ya ja da ran gimbiya, Yarima na gaishe ki." Na samu na gyara gashin da ya rufe min fuskata, gabana ne na ji yayi mummunan faɗuwa a daidai lokacin da na ɗago kaina na ga mutumin da motar shi ya bige ni a tsakiyar titin unguwar Ahmadu Bello Way, wanda tamkar ya banke akuya shine kishingiɗe cikin kujera ko motsi ma ya kasa yi don mulki zance ko ƙasaita oho. Ne masa kallo wanda ya kai na mintuna 3 a inda na ƙara karantar fuskar shi. Da ƙyar ya sa hannu ya cire farin gilashin da ke manne a saman idanuwan shi, sannan na ga ya rufe idanuwansa duka guda biyun, sannan ya buɗe su. Da hannunsa mai gilashin nan ya ɗan yi musu nuni kaɗan, sai na ji sun ce min, "Yarima na amsa gaisuwarki." Na yi murmushin da ke bayyanar mini da asirtaccen kyawuna wanda na yi shi ne don haushi da takaici da nuna masa cewa ni ma fa na isa, kyau yake takama da shi, ni ma akwai wanda ya fi nasa a jikina. Na rausayar da gashin kaina ya shafi fuskar shi, sannan na sunkuya na ɗauke kayan lasawan askirin da lemuna har da ruwa na mayar a gaban na kusa da shi, sannan na miƙe ne gaba abina. A zuciyata na ce sai dai wata ta kawo maka ba dai ni ba. Ni ma nan da kake gani na sarauniyar kaina ce, iyayena kawai nake washe gwaba sai kuma yayyena. Tsakanina da Dad akwai nisa, sannan gashi cikin jama'a yake waɗanda suke manya-manyan mutane ne. Wannan ne ya hana ni in isa wajen Dad in nuna masa azzalumin mutumin da ya kaɗe ni. Sannan ga tsoro ina ji kada in tafi wajen tsurkun nuna wa daji shi wani ya ce yana sona a cikin mutanen da yake tare da su, ni kuwa sai angona Anwar. Bayan ɗakin taron ya natsu ne aka bayar da umarnin cewa amarya da ango su shigo ɗakin taron. Cikin mintuna 10, Martina designer jikina da kwalliya dark blue lace mai ɗige-ɗigen fari, musamman domin ta gyara wa 'yan matan amarya jiki aka ɗauko mana ita. Gwaggwaro na kalar fari, kalan takalma na da jaka 'yar sagala a hannuna, 'yar siririyar sarƙa ce mai kalar fari a wuyana wacce za mu iya kiranta da suna diamond. Gashin kaina kuwa nan naɗe shi na yi a waje ɗaya tamkar naɗin da Indiyawa ke yi wa gashinsu. Man baki a leɓe na, sai dai zagayen saman leɓe na na sa masa jagira mai kalar fara. Kowa ya hango ni sai ya yi zaton aini ce amaryan, sai dai dan ita amaryan ta sha bamban a duk inda take. Gefen amarya nake, shi ma abokin ango a gefen ango yake. Kenan muna jere mu huɗu, maza biyu mata biyu. Dole ɗakin taron ya kaure da surutai, don ma dai taron manya ne, har ihu ma sai da aka yi, saboda ni kaina na san mun yi kyau da za a iya ɗaukar mu a matsayin waɗanda za a sa a jarida. Ɗinkunan zamani ne a jikinmu, idan ka gan mu tamkar an shirya mu ne domin a sa a jaridu. Fitowar mu ke da wuya sautin kiɗa ya canza a hankali ya soma tashi, wanda har muka isa wajen zamanmu saman ɗakin taron daga gefe ɗaya, saboda gefe ɗaya an bar shi ne saboda 'yan wasa. Abinka da garin da ya tara yarurruka kala-kala, wannan ya sa kusan yarurruka 20 suka yi raye-rayensu da waƙoƙinsu, sannan aka koma wasan kwaikwayo a inda 'yan Lagos suka yi nasu akan zamantakewar auratayya da tarbiyyar yara. 'Yan wasa kuwa shahararru ne irin su Peter Odochi, Sam Loko, Ramson Non tare da Mamaji. Gaskiya ya yi kyau, dole ne ma fili ya ɗauki tafi. Abinka da mutanen da ba su da addini, duk da ita ma Jos da sauƙin addini. Abinka da mutanen kudu, amma yadda suka shirya shi ne kamar da gaske, shi ya burge ni. A nan take na ji ina son yin aure saboda rayuwar da suka nuna a wurin. Kamar an ce in ɗaga kaina sai na hango wani sakaran mutumin wanda ya kaɗe ni. Ya wani kwanta a kujera sai fusgar kai yake ta faman yi. Kowa yake yi wa? Oho masa. A zuciyata na ce yau ka faɗa da Dad zan haɗa ka.
Sha dukan tsiya. Bayan fitar su ne fa sai fili ya ɗan ruɗe kaɗan da hayaniya. In ɗan kalla sosai sai na ga ashe shahararrun 'yan wasan Hausa ne na jihar Kano waɗanda muke gani a cikin talabijin yau gasa a fili, kamar su iyaye Alhaji Ibrahim Mandawari, Alhaji Hamisu Iyantama, Kabiru na Kongo, Shehu Hassan Kano, Husaini Sule Koki, Kabir Mai Kaba, tare da iyayen fim ɗin mata irin su Hajara Usman, Sale Harmace, Saratu Gidado, macen da kowa ke so, sai Jamila Haruna kin fi kama da matar gwamna da dai sauransu. Idan na tsaya lissafawa ma ba za mu gama ba. Sun yi wasan kwaikwayo akan samu da rashi, sannan da mutuwa da kuma ƙaunar iyaye da 'ya'yansu, sannan kuma ya sanyayar da zukatan mutane wanda a take kowa ka kalla ya yi la'asar, tamkar yana jiran mala'ikun mutuwa ne su iso kan shi. Bayan nan kuma ɗaya bayan ɗaya aka dinga tashi ana magana. Ƙoƙon fitar da sautin magana da ƙarfi wato makrihon iyaye, abokanan arziki, shugabanni, a inda har wani shugaba a nan garin Jos ya bai wa 'yan wasan kwaikwayon Kano kyautar motoci guda biyu saboda yawan wasan da suka yi. Wannan ne ya buɗe fili aka dinga yi musu kyaututtuka kala-kala. A ƙarshe abokin ango ya faɗi halayyar abokinsa ya kuranta shi, inda ni ma na tashi na yi duk fa da harshen Turanci. Dama su ne an iya turancin hanci wato slangs shi na yi a wajen. Na san kuma duk wanda ya ji turanci na ba zai taɓa ɗaukar ni ba Hausa ba ce, sai dai 'yar ƙasar tsallake. Ango ya yi godiya, amarya ma haka. Daga nan sai aka dinga rarraba abinci wanda duk kake so sai ma an tambaye ka, wanda nan kuma masu raba abincin hotel ɗin ke aikinsa a wurin. Ƙarfe 2:30 na dare aka tashi, ba wai watsewa aka yi ba, saboda idan an tashi ne ake samun damar gaisawa da jama'a na nesa da na kusa. A lokacin ɗakin taron da wajen shi ya baje da jama'a na ta gaisawa tare da yin hira da su a gidajen talabijin. Da ƙyar na samu na je na gaya wa Dad cewa na ga mutumin da ya kaɗe ni, kafin in waiga in nuna masa shi ya ɓace min. Wannan ya sa ne saurin jan ɗaya daga cikin ƙawayenmu na fita wajen hotel ɗin domin in samu damar ɗaukar lambar motarsa. Cikin ɗan sauri-sauri muke tafiya, a inda na ci karo da wani wanda har sai da muka haɗu da juna sosai. Turaren da ke jikinsa kuwa irin mai sanyaya zuciyan nan ne. Ina jin ƙarar jakata da wani abu a ƙasa. Duk wannan bai fi cikin sakan 3 ba. Maimakon in kalli ko waye, sai na duƙa don ɗauko masa wayar hannunsa wacce ta faɗi tare da jakata. Ɗagowata kuwa ta yi daidai da durƙusawarsa ya ɗauko min jakata yana ɗagowa. Ina shirin ba shi haƙuri saboda a zatona ya yi tsaran iyayena, sai kawai haushi ya kama ni a take. Tamkar yadda na lura al'ajabi shi ma ya kama mutumin da nake faman nema na nuna wa dadina, shi ne muka yi karo da juna. Na rasa me zan ce masa. Na yi tsaye, wayarsa na hannuna, shi ma da jakata a hannunsa. Ganin shi ba shi da niyyar yi min magana saboda tsananin girman kai ya sa ni ma na ƙi tanka masa, sai na fuske jakata da ke hannunsa da ƙarfin tsiya. Sannan na jefe shi da wayarsa da ke hannuna, ta faɗi ƙasa ta tawarwatse. Wannan ya daidai da tahowar wasu gungun shugabanni za su wuce, ga mu mun tsaya a hanya. Ƙawata uwani ita ta janye ni cikin sauri, sannan na ga ta sunkuya ƙasa tana tsince masa tarwatsatsiyar wayarsa, wanda ta bi shi da sauri don ta bashi saboda gungun mutanen sun yi gaba da shi. Wai sai da na ɗauki mintuna 5 a tsaye sannan ne saurin tunowa da lambar shi fa zan ɗauka ta mota. Na fita cikin zafin nama ina waige-waige, amma ko kalar rigansa ma ban hango ba. Na gaji da waige na ne har na juya zan koma ciki sai na ji uwani ta kwala min kira. Ne saurin waigawa domin in gano inda take saboda na ma san na gane mutumin nan. Amma sai na ganta ita kaɗai, ne saurin taryarta ina tambayar ta ina yake, ina ya bi ne. Wai tambaya ta kike yi, wa kike tambaya? Na ce mata wanda kika kai wa waya, sannan ta nuna mini motar da yake ciki wacce ta kusan fita daga hotel ɗin, ba kuma za a iya hangen lambar jikin motar ba ballantana a ɗauka. Haushi ne ya kama ni na dinga yi mata faɗan masifa a cikin taron nan, a haka har aka tashi wannan taro. Ina cikin ɓacin ran rashin ɗaukar lambar motar nan ne.
Bayan mun je gida na sanar da Dad abin da ya faru, nan ya ce in yi ƙoƙarin ɗaukar masa lamban. In na yi hakan to shi kenan zai sa ido. Na amsa masa tare da ƙudurin sai na ɗauke ta in Allah ya yarda, amma har muka gama bikin nan ban ƙara ganin ko mai kama da shi ba, wannan ko ba ƙaramin takura ne ya yi ba. Bayan kwanaki 44 da gama bikin Fatima da mijinta Ibrahim, wacce take da mahaifinta da dad ɗina abokanan wasa suke, ni kuma bayan bikin ban ƙara zuwa inda take ba sai yau ranar Asabar, saboda in samu Ibrahim a gida shi yasa na bari sai ranar Asabar ɗin. Cikin isa nake jan mota ta zuwa unguwar Ring Road domin kai wa Fatima ziyara. Daidai wajen bada hannu ne wajen unguwar Ahmadu Bello na tsaya bai fi mintuna 2 da tsayuwa ta ba, ina jiran a ba 'yan layin mu hannu, sai kawai na hango ƙato ya buɗe murfin mota ta ta gaba ya shigo. Ina ƙoƙarin yi masa magana na ji an buɗe baya, wai gawar da zan yi sai na ga ƙarti uku zaune a cikinta. Sun nuna mun bindiga. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda wannan labari zai ci gaba da kasancewa. A madadin marubuciyar wannan littafi Maryam Kabir Mashi, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Hauwa Mudan da ke Daura Road Rigasa ta hannun Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Maryam Husaini Baba ita ce ke kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan mai shirin a faifai Ahmad Alasan ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya fatan alkhairi.